A duniya kaf, babban kamfanin motocin lantarki shine Tesla, sannan babban kamfanin kafafen sada zumunta shine Meta, haka kuma babban kamfanin kayan wasanni shine Nike. Kamar yadda kuma babban kamfanin gidajen abinci na duniya shine McDonald. Haka kuma babban kamfanin software shine Microsoft. Babban kamfanin kasuwancin intanet shine Amazon. Sannan babban kamfanin fasaha na duniya gabaki ɗaya shine Nvidia. Babban kamfanin motoci shine Toyota. Sannan babban kamfanin abinci na duniya gaba ɗaya shine Nestle. Sannan babban kamfanin magunguna na duniya gaba ɗaya shine Johnson and Johnson. Babban kamfanin ƙera jiragen sama shine Boeing. Babban kamfanin abubuwan sha shine Coca-Cola. Babban kamfanin wayoyin hannu shine Apple. Shin me yasa waɗannan kamfuna suka shahara? To, ga inda sirrin yake wanda ƙwararri ba su so a gaya muku. Saboda suna da kyakkyawan logo, tallace-tallace masu jan hankali kamar su poster, flyers, business card, packaging, branding, da duk waɗannan ana iya su ne ta hanyar graphic design. Me yasa ya kamata ka koyi graphic design, ɗalibi? Idan ka iya CorelDRAW, za ka iya kamar su logo, banners, posters, ID card, certificate, invitation card, business card, stickers, t-shirt design, social media flyers. Wannan na iya zama sana'ar da za ka iya dogara da ita, wadda za ka iya samun kuɗin shiga na kuma yau da gobe. Ba arzikin mahaifinka zai canza rayuwarka ba, ƙwarewarka ce za ta canza ta. Takardar shaida tana da muhimmanci, amma ƙwarewa tana buɗe ƙofofin samun aiki. Duk lokacin da ka koyi sabuwar fasaha, kana ƙara darajar kanka da kanka ne. Kada ka jira gwamnati ta baka aiki, ka koyi abin da zai sa mutane su nemi aikinka. A ina za ka koyi graphic design? Na san wannan tambayan ita ce wadda za ta faɗo ma ran ɗalibi wanda yake tunanin, to ni ko ta ina zan je in koya, ni da bani da kuɗin da zan biya kuɗin registration? To, domin koyon graphic design daga farko har zuwa matakin ƙwarewa, to ka sani kamfanin nan ta Hexaco Digital World ta ɗauke maka nauyin koyar da duka waɗannan karatuttuka, wanda kamfani ne ɗaya tilo a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya wanda ya ɗauki nauyin koyawa ɗalibi koyar da harkar graphic design da kuma Microsoft Word, haka zalika da ƙirƙirar website cikin harshenka na gida, ma'ana harshen Hausa, sannan ba tare da ka biya ko sisi ba. Kana iya ziyartar shafinmu da ke a YouTube, ma'ana mai suna Malamin Gida, ko kuma a website namu mai suna www.malamingida.com. A nan ne ɗalibi za ku iya samun darussuka cikin harshen Hausa daga matakin farko har izuwa ƙwarewa. Sannan ɓangaren sauke shi kan kanshi CorelDRAW, za ku iya ziyartar shafin malamingida.com ko kuma ku ziyarci shafin Get Into PC. Sannan ka lura, idan kana da ilimi, ka ƙara da ƙwarewa. Idan kana da ƙwarewa, ka ƙara da aiki. Idan kana da aiki, kuɗi za su biyo baya. Kar ka bari wayarka ta zama abin nishaɗi kawai, ka mayar da ita hanyar koyon sana'a da samun kuɗi. Allah ya ba mu ikon amfani da iliminmu wajen gina kanmu da al'ummarmu. Kamar yadda ɗalibi yake gani a jikin allon screen ɗina a nan, wannan shine shafinmu na Malamin Gida wanda yake kan yanar gizo. A yayin da ɗalibi yake so ya shigo a shafinmu na Malamin Gida, to ƙofa fa a buɗe take. Za ka iya zakkuwa a nan a browser ɗinka, sai ka rubuta malamingida.com. Idan ka rubuta Malamin Gida, ya danganta daga yanayin ƙarfin network ɗinka, shafin da zai zo maka kamar haka. Za ka iya zakkuwa nan ka danna shafi na kamar yadda kake gani. A yanda ka danna shafi na a nan, to za ka iya zakkuwa kai rajista da shafinmu na Malamin Gida kamar yadda ka gani nan akwai ɓangaren rajista. Ni ina da rajista da shafin kamar yadda ke gani, saboda ya zamanto muku misali, ga email ɗina, ga password. Za ka dawo nan ɓangaren rajista, sai ka danna.
A yanda ka danna ɓangaren register, zai ce maka to a yanzu ka saka email address ɗinka. Sai ka zo ka saka email address ɗinka ma haka, sai ka je ka danna register. Ko kuma duka waɗannan ma abubuwan an hutar da kai da su. A'a, ba sai ka tsaya kai wani abu, kana iya danna ci gaba tare da hanyar danna email ɗinka. Yanzu idan na dawo nan, sai in ce log out. To an na ce log out, zan iya zakwa in danna nan ci gaba da Google. A yanda ka ce ci gaba da Google, za ta nuno ma Google account ɗinka waɗanda suke kan kwamfutanka ko kan wayanka. Idan suna kan wayan ko kwamfutanka, sai ka zo ka danna akan wanda ka san kake so kai login. To a yanda ka danna na ya ce ka ɗan jira. Yanzu a kai tsaye a haka na riga da na sign up kamar da kake gani. Sai in dawo nan in ce shago. A yanda na dana na ce shago, za ka ga nan ya ce jaruman malamin gida, nan ya ce free golden budget, nan ya ce yagaggun takardu, nan ya ce hayaƙi screen, nan ya ce baradan malamin gida. Idan ka dawo nan inda an ce kayan aiki, na san da a matsayinka na Bahaushe, a yanda aka ce kayan aiki, to ina ganin cewa ka riga ka san dai me ake nufi da kayan aiki. Idan ka dawo nan, ka ga CorelDRAW, ga kayan alatu, ga alƙalamin na'ura, sannan ga WinRAR, sannan ma ga Microsoft Office 2007. To ban san ɗalibi me kake jira ba, musamman a wannan lokacin da kake kallon bidiyo wanda ba za ka je ka fara gudanar da wannan aikin ba. Idan ka dawo nan kana son ka ɗauki CorelDRAW, za ka iya danna a kan wannan logo na CorelDRAW kamar haka, zai buɗe ma. To ya danganta daga yanayin network ɗin da kake amfani da shi. Bayan ya buɗe, za ka je ka installation ɗin wannan software ɗin domin ka fara aiki. Bayan ka yi installing ɗin software ɗin, na san to a yanzu ka riga ka haɗa uniform, sannan ka haɗa abin hawa, ka riga kuma ka sai biro, to class kawai kake so a shiga. A yanda kake so a shiga cikin class, sai ka dawo ka shiga a shafinmu da ke a YouTube. Idan ka zo ka buɗe YouTube ko a wayanka ko a kwamfuta ko kuma a duk inda ka san dai kana kallon wani abu na intanet naka, na san dai bai wuce akan YouTube. To kamar da ke gani, idan shafin YouTube ɗin ya buɗe kamar haka, sai ka zo nan sai ka rubuta Malamin Gida. Shafin shi ɗaya ne tilo ƙwallin kamar yadda kake gani, da wannan alamar logo na bukka da kuma watermark nashi da colour kamar yadda kake gani. To na san dai za ka ga shafin ya buɗe kamar yadda ke gani kamar haka. Sai ka zo nan wajen playlist. Idan ka duba wajen playlist, akwai course musamman akan Microsoft Word, web design, asiran CorelDRAW da jami'ar koyon CorelDRAW da harshen Hausa. To kamar yadda nake so in nuna ma ɗalibi, idan ka zo nan ka danna jami'ar koyon CorelDRAW da harshen Hausa kamar haka ɗin nan, to na ga san za ka ga cewa shi wannan shafin ya buɗe kamar haka. A yadda shafin ya buɗe, zai buɗe ma akan gabatarwa kamar haka. Saboda ka ɗanɗana ka ji me nake nihi, bari ka ɗan ji kaɗan daga cikin karatun kamar haka ɗin nan.
Katin aure,
Wanda wannan shine gabatarwa akan shi wannan karatu.
gina yanar gizo, ƙarin girma don makaranta. To me neman kuka ne aka jefe shi da gurguru. Don kuwa a wannan jami'ar mun tanadi darussa 75 da za su bayyana maka asiran CorelDRAW tun daga farko har ƙarshe.
To kamar yadda da kake shi ɗalibi, waɗannan su ne darussuka waɗanda za ka iya zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kai ta kallon su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kake gani. Darussuka ne da kake gani ɗaya bayan ɗaya waɗanda za ka iya zakkuwa ka koya tun daga matakin ka na farko har zuwa matakin ƙwarewa. Da haka to ban san abin da kake jira ba ɗalibi, wanda ya rage ma wanda za ka iya cewa a matsayin shi ne za ka riƙe a matsayin hujja wanda za ka cewa ai ba kaza ba kaza, tunda dai kana riƙe da waya yanzu haka da kake kallon wannan bidiyon nawa, kuma ka gani inda na shiga waɗannan guda biyun tun daga shafin namu har zuwa channel ɗinmu da ke a YouTube. To ban san me ya tsaye ka ba. Idan kana da wani tambaya ko kuma ƙarin bayani, to kana iya aje mana ƙasar wannan bidiyon. Idan Allah ya sa na sani, zan amsa ma da yarda Allah.